To jama'a, assalamu alaikum. An daɗe ana faɗi a ƙasar nan, duk wanda ke kula da yadda al'amura ke kaiwa suke komowa. An daɗe ana gaya mana cewa ai yanzu Alhaji Atiku Abubakar ba shi da wasu kuɗaɗe maƙudai a hannun shi. To in ko haka ne, wannan zargi da ita kanta gwamnati mai ci ke yi da wato jam'iyyar da ke mulki da sauran 'yan Najeriya, musamman wani su ke adawa da shi Alhaji Atiku Abubakar, ke faɗi. To ko haka ne, me ya kawo maganan ana amfani da kuɗi a wannan zaɓe da suke gudanarwa nasu na fitar da wato ɗan takara? Farko dai ina son in yi shimfiɗa da abu ɗaya: wanda ke ainihin takara da shi Atiku Abubakar Muhammad Hayatuddin ne, ba Nuruddin Muhammad ba. Muhammad Hayatuddin wani bawan Allah ne, kamar da ka ce, masanin tattalin arziki da sauransu, wanda shike ana zuwa irin wannan lokaci sai ka ga ya bullo. Muddin lokacin zaɓe ko fidda ɗan takara lokacin yayi, sai ka ga ya ɓillo akan cewa yana sha'awan a zaɓe shi a tutan jam'iyya. Shekaru da suka wuce ya fito a cikin jam'iyyar PDP kuma bai yi nasara ba. Saboda haka ana gama zaɓen share fage, Hayatuddin Muhammad Hayatuddin in ya ɓace ba ka ƙara jin shi, sai kuma ainihin wani lokaci ya zo. Wato shi kuma cancantar nashi kenan. Shi cancantar shi.
Shi na salon siyasar kenan.
Yau shi da nashi salon siyasan kenan. Mutumin arewa ne, yana zaune a birnin Lagos. Ba haram ba ne zaune a birnin Lagos, amma duk wani wanda ya san yadda al'amura ke kawo suke komowa, yadda Najeriya ke tafiya, ya san cewa Muhammad Hayatuddin ba ka jin shi ba ka shi kuma ya yi wani katakus a wajen ko taimaka ma al'umma ta wannan hanya ko ta wannan shi. Wato a taƙaice ina ganin mai sha'awar yin mulki ne. To wataƙila yana da basira da hikimomi da Allah ya mishi. Wannan kuma wani abu ne daban, in Allah ya bashi dama sai ya gwada mana mu gani. Na ɗaya kenan. Shi kuma ɗaya ɗan takara, wato tsohon ministan sufuri, wato Mr. Rotimi Amaechi, a shekarun nan 26 ko 7 da aka yi ana mulkin demokradiyya, Rotimi Amaechi yana ɗaya daga cikin wanda za a iya cewa shafafu da mai ne. Allah ya musu gata, domin daga 1999 har zuwa 2007 shine shugaban Rivers. Daga nan ya zo ya takarar gwamna, bai ma tsaya zaɓen ba. Jam'iyyar sa ta PDP ta ce ba shi ne ɗan takara ba. Obasanjo ya kawo wani Celestine Omehia wanda shi ne ya takarar. Rotimi Amaechi ya je kotu, kotu ta ce a'a, ai shi ne ya ci zaɓen wato takara da aka yi, ba wannan Celestine Omehia ba. Saboda haka aka cire shi Celestine Omehia wanda ya gwagwarmayar neman zaɓe, aka sa shi Rotimi Amaechi zama gwamnan jihar Rivers daga 2007 har zuwa wato 2015, a lokacin da ya zama shugaban ainihin kamfen ɗin marigayi Janar Muhammadu Buhari. Ana cin zaɓe kuma Janar Buhari ya bashi wato minista na sifiri baki ɗaya. Wannan mukami shi Rotimi Amaechi ya riƙe shi shekara 8. Wato a cikin shekaru 27 ɗin nan da aka yi mulkin farar hula a Najeriya, Rotimi Amaechi an yi 24 a ciki yana nan shafaffe da mai. Saboda haka shi gani yake ba abin da ya cancanta yi, ba abin da ya dace, kuma abin da ya karɓe shi sai ya zama ainihin shugaban ƙasa. Wannan shine ƙorafe-ƙorafen da nake ganin su biyu suna yi. To amma ni a matsayina na mai kallon al'amura yadda suke kaiwa suke komawa, kuma a ɗalibi na fannin kimiyyar siyasa wanda suke mun duba yadda aka gudanar da siyasa a Najeriya tun lokacin ainihin mulkin su Turawa har aka samu 'yancin kai a kawo wannan lokaci. Mun san cewa kowane lokaci akwai yadda zaɓe ke tafiya, kuma a 'yan siyasa suna suka tara, akwai 'yan siyasa, akwai muna 'yan siyasa. Ina ganin suka zargi shi Atiku Abubakar akan cewa yana amfani da kuɗi, ban sani ba, wataƙila haka ne, ba su yi mashi adalci ba, domin duka a cikinsu babu wanda ya yi ɗaya cikin kashi, in ka tuga Atiku kashi 10, ba na jin akwai wanda ɗauki kashi biyu ko uku a ainihin Irin gwagwarmaya da shi Atiku Abubakar ya yi a ainihin wato a mulkin ƙasar nan. Saboda haka in dai ana neman ainihin jam'iyyar su ta ADC tana neman wanda zai yi rawar gani, wanda zai iya fitowa ma bai ci zaɓe ba ya raza da shugaban ƙasa, yana ma iya bige shugaban ƙasa a wannan zaɓe, to ba Muhammad Hayatuddin ba ne, ba kuma Rotimi Amaechi ba ne, sai dai shi watakila Atiku Abubakar. Saboda haka ina ganin waɗannan ƙorafe-ƙorafe da suke yi, ƙorafe-ƙorafe ne da aka saba ji daga bakin 'yan siyasa a kowane lokaci. Ba amma wannan matakin ba, hatta idan aka je zaɓe na ƙasa baki da za ka ji an zana cewa ai ana siyan ƙuri'u, ana kaza. A cikin su wane ne ba a siyan ƙuri'a, ko a cikin su wane ne bai taɓa siyan ƙuri'a ba? Wannan wani ainihin salo ne da siyasar Najeriya ya zama mata jiki yanzu. Ba ka fitowa dai takara sai kana da abin yi, sai kana da kuɗi. Bayan kuma kana da kuɗin, sai ka tabbatar da cewa eh to lallai za ka iya ba da waɗannan kuɗaɗe domin ka samu biyan buƙatunka, tunda wa ke ɗaukar nauyin 'yan takara? Su ke ɗaukar nauyin su. Kuma zaɓe wani al'amari ne mai tsada, ba harkar wasa ba ne. Ko da baka cire kwabo ka ba wanda zai jefa maka ƙuri'a ba, dole ne ka yi tanadi wajen tabbatar da cewa waɗanda za su yi aikin wannan zaɓe daga ɓangaren ka an ɗauki nauyinsu, sun je sun gudanar da ayyukansu kamar yadda ya kamata. Wannan ne ina ganin shine ainihin gaskiyar magana a yadda na fahimce shi. Amma maganan a ce tun zaɓe bai yi nisa ba a ce wai wani yana siyan ƙuri'a, wani duk cikin su kowa ya samu dama zai siyi ƙuri'a. To amma a wannan hali abin da nake cewa shine a wannan gaba da muke ciki, ita jam'iyyar ADC ita ne 'yan Najeriya da dama, musamman na arewacin ƙasar nan, suke ganin cewa ita ce jam'iyya wadda za ta zama jam'iyyar adawa, tunda gwamnati mai ci ta kashe jam'iyyar PDP. Ita ma APC, I mean ADC, tana ta ƙoƙari ne ta rayu. Yau ana kotu. Yanzu ga jiya ne ko shekaran jiya na ga wani ɓangare na jam'iyyar ADC wadda kotu bata amince da su ba su fito su ma har su fitar da wai ɗan takarar shugaban ƙasa. Saboda haka wani lamari ne muka shiga mai ban tsoro a Najeriya yau, wanda shike idan ba a yi hankali ba, ƙarshe za a yi fiɗa gwada ido. Saboda me? Saboda 'yan siyasa ko masu mulki sun dagula komai. Ita siyasa, musamman na demokradiyya, an san cewa akan ba jama'a ne dama domin su menene, domin su zaɓa ainihin jam'iyya ko su zaɓi ɗan takara da suke da sha'awa, wanda suke ganin zai musu wani abu. Amma a wannan karo ana ƙoƙari ne a tabbatar da cewa babu wani ɗan takara mai tasiri da zai fito zaɓe. Wannan nake ganin shine ainihin fahimta na al'amuran da ke tafiya, musamman da ya danganci wannan zaɓen share fage na ita jam'iyyar ADC da ake yi yau.
To ganin cewa ka ce akwai al'amura da suke faruwa waɗanda suke da ban tsoro a dukkan tsarin demokradiyya ko tafarkin demokradiyya da ake gudanarwa a ƙasar nan wajen gudanar da harkokin jam'iyyu. Wannan abun mai ban tsoro, har kana tunanin cewa idan aka ci gaba da irin wannan salo na siyasa na tursasa ko kuma na haddasa rikici a sauran jam'iyyu, ta yadda ita jam'iyya mai riƙe da ƙwallon mangoro ba za ta sami 'yan adawa masu ƙarfi ba, ba zai haifar ma. To amma su 'yan jam'iyya, musamman APC, ya za a ce su suna ganin cewa kowa iya allansa ya wanke, su suna ganin cewa kila wannan ita ce za ta kai su ga mafita domin tabbatar da ganin cewa sun lashe zaɓen, don haka za su sa kafa su yi amfani da mulki da ƙarfin mulki. Ko kana cewa irin wannan tsari ya ci karo da tafarkin mulki irin na demokradiyya ne?
Eh, ƙwarai kuwa ya ci karo da ainihin tafarkin mulki irin na demokradiyya. Duniya baki ɗaya babu ƙasar da za ta zo cewa tana gudanar da mulkin demokradiyya wai wannan abu ne wanda shike ba shi yawa a ce ana mulki ko kuma ana siyasa irin na demokradiyya a ce babu wata jam'iyya da za ta yi tasiri a ƙasa sai jam'iyya ɗaya. Akan san jam'iyyu biyu, jam'iyyu uku, ko jam'iyyu 20 ko 100 ma ana iya samu. Amma da ƙarshe za a ga jam'iyyu biyu, uku, huɗu su ne suke tasiri a kowane zaɓe da shi. To ƙalubalen da muke fuskanta a Najeriya yau shine in aka yi la'akari da yadda waɗansu Ko a mataki na tarayya, a amfani da ɓangaren shari'a, a amfani da wato hukumomi na ainihin bincike-bincike, a takura musu, a matsa musu, a hana su yin wato katakus. Saboda me? Saboda a tabbatar da cewa in aka je zaɓe na shekara mai zuwa, jam'iyya mai ci da ɗan shawarar shugaban ƙasarta su ne kawai za su yi tasiri. A mulkin demokradiyya, idan aka zaɓe ka a kowane mataki, abin da zai sa jama'a sake zaɓen ka shine irin rawa da ka taka. Idan ka yi abin alheri, ka yi abin arziki, kana dawowa kana ɗaga hannu, jama'a za su bi ka. Idan ba ka yi musu abin arziki ba, za su canja ka, za su ɗauko wani. Wannan shine bambancin mulkin demokradiyya da mulkin kama karya, wato wanda ake a gabashin Turai a da, ko kuma wanda ake samu shine in ka lura da waɗanda ke gudanar da mulki a Najeriya yau, mutane ne waɗanda suka tsaya tsayin daka, suka yi gwagwarmaya domin kawar da mulkin soja. Menene a zaɓen ta mulkin soja ba a shawara, mulkin soja ba a kaza. Sai ga shi Allah ya kawo wani lokaci da wayannan jigajigan ainihin yan yaƙin sunkuru da sauransu na mulkin demokradiyya suke kan karagar mulki. Amma me muke samu? Sai muna samun abubuwa da suka fi al'amuran da muka fuskanta lokacin ainihin mulkin soja.